من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a, Masjidil Jami da ke sabuwar Angon Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu, ko in ce fara karatu a sabon littafi wanda muka shelanta a satin da ya gabata. Bayan kammala karatu a littafi da muke yi na Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a na Sheikhul Allama Sheikh Usaimin, Sheikh Salih bin Usaimin rahmatullahi ta'ala lahu, muka kammala karatu a cikin littafin, muka shelanta a wannan sati da ikon Allah, insha Allahu ta'ala za mu fara karatu a cikin littafi mai taken Sharhu Usuli Sunna, littafi mai taken Sharhu Usuli Sunna na babban malami a Shekul Allama Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a al haqiqi dun al muzayyaf Sheikh Ahmad, Shekul Allama Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala lahu. Littafin babban malami, littafin Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a gangariya, ba photocopy din ba, wato Ahmad bin Hanbal, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ƙarƙashin sharhin littafin Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafizahullah. Sharhi ne na babban malami Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafizahullah, tunda Sheikh Rabi' yana raye a yanzu haka. Kamar yadda jawabi ya gabata, na kwaɗaitu ne wajen karantar da wannan littafi ƙarƙashin sharhi kuma na Sheikh Rabi', saboda yadda wasu suke ɗauka a matsayin Sheikh Rabi' kamar ɗan bid'a ne. A'a, Sheikh Rabi' ba ɗan bid'a ba ne, amma akwai bambancin fahimta tsakaninmu mu da shi, kamar yadda muke da bambancin fahimta tsakaninmu da malaminsa a Sheikhul Allama Dr. Aman Aljami rahmatullahi ta'ala lahu. Dukkaninsu malamai ne na sunna, amma muna da bambancin fahimta da su akan wata nukuta da ta shafi aƙida. Fahimta ne muka samu bambanci da su, amma Sheikh Rabi malami ne na sunna. Kuskure ne yadda wasu ɗaliban ilimi suke ɗauka da an ce Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali kawai sai su zata dan bid'a ne. Wannan kuskure ne. Mu kuma abinda muke karatu akai kuma aka karantar da mu kuma aka ɗaura mu akai shine ko da akwai bambancin fahimta tsakanin mu da kai, Matukar ya kasance kana da wata tayyarul fikri wacce ka ɗauko ta take da alaka ko da bambanci da sunna akan wasu al'amura, to babu shakka muka maka uzuri akan al'amarin. Wannan uzurin da aka sha mamaki daga zancen da zai fita daga bakina a yanzu, wanda ɗaya daga cikin malaman da kake kyautata wa zato a Nigeria, wanda ya yi amfani da fikira daga cikin fikirori wanda mu ba tare da wannan fikiran, amma bai hana ya zamo malami kuma jigo na sunna ba, shine Sheikh Mahmud Gumi, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Sheikh Mahmud Gumi ɗaya ne daga cikin jigogi na al'umman da suka gabata wanda suka yi aiki da sunna da kafa sunna a ƙasar nan. Tamam, abin da dai baka mamaki shine Sheikh Mahmud Gumi yana da fahimta na mene? Na ikhwaniya. Sheikh Mahmud Gumi yana da fahimta na ikhwaniya akan wasu al'amura na addini. Fahimtar ikhwaniyanci. Ina fata an gane. To kaga wannan ya hana Sheikh Mahmud Gumi ya zama Ahlus sunna? Eh? Ya hana ya zama ubanmu kakanmu a sunna? A'a. To irin wannan abun shine irin abin da ya samu Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Muna da bambancin fahimta da shi, malamanmu suna da bambancin fahimta da shi, amma ya samu yabo daga wajen wasu malaman sunna a lokacin da suke raye. Kazalika akwai wasu kurakuransa wanda a da a baya yake da tashaddudi a kansu, wanda wasu ya yi taraju'i a kansu. To biyo muka ji wai waye Ahmad bin Hanbal? Tambaya na farko kenan. Me wannan littafi na usulus sunna, kuma waye wanda ya sharhi wa littafin? Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Waye shi? Yaushe aka haife shi? A ina ya rayu? Wai me abin da muke da bambancin fahimtar da shi? Wannan duka mu biyo mu karatu ya tabbatar mana da wannan. Ina fata an gane. Amma kafin nan bari mu ɗauko uban gayyan tukunna. Shine asalin mai littafin. Asalin sunan littafin Usulus Sunna, tushen sanin sunna. Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala lahu. Wannan littafi da kake kallo littafi ne wanda ya kai shekara 1400 da wasu ‘yan kai a duniya. An sha gwagwarmaya, za ka ji kuma gwagwarmayar da aka yi. Yawa, yau ka zo ka samu sunna a sama ba wahala, kana tsoron kamu. Yawa, Laraba sun ɗauke ka sun kai ka garinsu, sun biya ma kuɗin makaranta da kuɗin sadaka, ka yi tumbi da kuɗinsu akan za ka zo ka karantar da sunna. Ka je ka dawo, an siyo littattafai, hatta littattafai sun ɗauka sun baka kuɗin da za ka yi da'awa. Kai wani ma a cikin waɗannan malaman an ɗauki kuɗin masallaci an bashi. Bayan haka kuma duk shekara mu'assasatul khairiyya sai ta bashi wani kuɗi. Amma duk da haka ya karanta da sunna ba zai iya ba. Shi damuwarsa shine ya ajiye tumbi, dukkanin tunaninsa a me yake, a gaba yake, daga farjinsa sai tumbinsa. Ya za a iya ajiye tumbi, ya za a yi farjinsa ya zama akwai mata? Iya tunanin malaman kenan yau, tunanin su ne na yan siyasa ne, illa man rahima rabbi a cikin mu. To wallahi yana cikin abin da yake damuna a rayuwa yanzu yadda malamai suka lalace. Bari ku ji waye Ahmad bin Hanbal. Ka ji sunna ba gidan wasa ba ne. In za ka yi sunna ka tsaya ka yi sunna, amma sunna, tafiyar sunna da da'awar sunna ba da'awar shan shayi ba ne. Wallahi Ahmad bin Hanbal ya sha wahala matuƙa sosai. Ya sha wahala matuƙa sosai. Sai da aka yi shekara kusan 15 bawan Allah nan yana cikin wahala. Duka, zunzurutun duka da bulala, saboda wata aƙida da aka ɗauko ta akan ya amince da ita ko ya shiru akan ta yaki. Yawa, sai da ta kai ma matakin bulala, zunzurutun dukan da ake masa, naman jikinsa sai da ta kai ma yana yagewa da hannunsa, in kasa haka naman jikinsa sai fita. Wannan fa shine Imamu Ahlus sunnati wal jama'a. Yawa, amma yanzu tsoro, tsoro na matasa da malamai matsorata da sunan sunna. Yawa, ya sa mutum ya fito ya iya faɗan abin da ya dace da sunna ma ba zai iya ba, bal ma ƙoƙari suke su haɗa tsakanin sunnan da bid'a yanzu a koma shabaka ɗaya. Yawa, To har abada ba za mu haɗu ba. Yawa, shi yasa ni nake cewa ba wani Allah madaukakin sarki, bana son Allah madaukakin sarki ya jarabce ni da in lalace dai, in dai zan zauna a matsayin zan karantar. Na rantse da Allah, rayuwar cikin ƙasa fi alheri akan samanta. In dai zaka lalace, zaka zamo sharri wa sunna, to gwanda ko ka bar karantarwa ko Allah ya karɓi rayuwanka, yafi sauƙi. Shine yawa, yafi sauƙi. Ka gane cewa sunna da wahalhalun da ake a cikinta da aikin da aka mata kafin ta kai ma yau kai kake cikinta, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Yawa, shi yasa ba a banza ake kiran Ahmad bin Hanbal ake ce masa Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a ba. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a wanda harbi baya tsorata shi, barazanan gwamna bai tsorata shi, barazanan shugaban kasa bai tsorata shi, barazana na dan bid'a bai tsorata shi. Yawa, saboda ya san rayuwarsa da mutuwarsa baya hannun wani dan bid'a. Yawa, wannan shine Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a gangariya. Ba fa Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a na baki ba, ba Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a ba babban riga ba, a hula ba. A muna magana Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a da ya aiki wa sunna, shi muke magana. Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a da ba munafurci, ba za a haɗa baki da shi a cutar da wani ahli sunna ba. A muna magana kan Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a asalin gangariya, Imamu Ahmad bin Hanbal, akan sa muke magana. Yawa, ba a Imamu Ahli Sunna matsoraci, ya kamata ku san wannan. Yawa, ba a Imamu Ahli Sunna mai haɗa kai da yan bid'a, babu wannan. Ba maja, ba maja, ba maja. Wannan kenan. So saboda haka saurara ka ji waye Ahmad bin Hanbal. Yawa, ƙalubale da suka same shi. Yawa, shine mai wannan littafi na shar na wato ainihin usulus sunna. Kafin mu zo kan Rabi bin Hadi al-Madkhali hafizahullah, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na yi tokaciya tun a satin da ya gabata, eh, na zo magana akan tarihin Sheikh Rabi. Idan lokaci ya ba mu dama zan yi ishara. Ni ba dan madakhila ba ne kamar yadda mutane suke faɗa, kuma ban taɓa yin madkhaliyanci ba, kuma ba zan yi ba a nan gaba. Amma abin da aka koyar da ni shine insafi ma kowa. Insafi, ko da kana da kuskure to ba zan rushe ka gaba ɗaya ba, zan tabbatar da mene da alkhairinka, sannan kuma mene, sannan abin da ya shafi kurakuranka sai yi ishararsa wa al'umma. Yawa, shi yasa kaga wannan yaron Sulejan nan, Muhammad bin Muhammad, wannan yaro mai ƙoƙarin dawo da da'awan zaɓe haramun shi. Yawa, dan ba daidai ba ne idan mutum bai yi da'awa na ga abin da yake yi ba, ba za ka lakana masa magana dan Boko Haram ba kamar yadda wasu suke faɗa. Muhammad bin Muhammad da Suleja ba dan Boko Haram ba ne, amma ya ayyana da bakin sa ya ce su sun yadda zaɓe haramu. Saboda haka kaga ana lakana mutum sunan da ya amince wa kansa ne da shi, zaɓe haramu, shine jagoran yan zaɓe haramu, amma shi ba dan Boko Haram ba ne. A satin nan akwai karatu da yayi raddi mawa wa Sheikh Sa'idu mai kwana Gusau, har ma kusan ya cire shi a addini saboda yana da sabanin fahimta da shi. Duk sabanin da ke tsakaninmu da Sheikh Sa'id mai kwana Gusau, Sheikh Sa'id mai kwana Gusau ba kafiri ba ne. Kai wawa na Suleja, ba kafiri ba ne. Wannan yana cikin fitinan da kai kake neman ka kawo cikin ahlus sunna saboda jahilcinka da rashin sanin ya kamatan ka. Idan an yi magana ka ce kai baka bukatan komi, ka kawo a kawo maka aya ne. Sannan karatun da kai a ranar Asabar da ya gabata, kai fa littafi ka ɗauko fahimta na Imamun Nawawi ka karanta, Ibn Hajar Askalani ka karanta, yawa Sheikh Tartush ka karanta, malamai da yawa ka dinga ɗauko maganganun su kana karanta. Ma kai in aka tashi zai mukabala kai ka ce ba ka san maganan magabaci saboda kai matsoraci ne, kana tsoron ayi mukabala da kai saboda ka san baka da abin da zaka kare kanka, saboda haka kake daudojin. Yau kusan sati 2 kenan ka turo da ƙalubale akan a amsa maka wane ne ana shiga cikin kafirci ayi aiki. Muka amsa maka, muka tara maka ƙalubale ka faɗi ranar mukabala, har yau shiru, saboda matsoraci ne kai, kana tsoro ba za ka iya ba. Kuma ka je ka tare da'awar, ka san ba za ka yi mukabala ba, ka tare da'awa, sai ka zo ka kafarta Sheikh Sa'id bai kwana Gusau arne ne a jahilci irin naka, kuma haka kake ganin kai ahlus sunna ne.
To Sheikh Albani Zaria da kake ce da wasu wawaye suke ɗaukan da'awanka irin nashi ne, to Sheikh Albani Zaria ya yadda da aƙidar Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, duk da akwai sabanin fahimta kawai wasu abubuwa, kuma bai taɓa kafirta shi ba. Amma da yake jahili ne kai, baka san addini ba, ka zo kana kafirta malamai. Yanzu Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau arne ne a wajenka, to waye musulmi kenan? Duk wanda ya saba maka kenan arne ne, daƙiƙi kawai wanda bai san addini ba. Ka zo kun samu matsala da kai da Baffa Hotoro, yanzu duk wanda ya samu matsala da kai, fahimtar ku ya zamo ba ɗaya ba, shi ma zindiki ne. Yanzu Baffa Hotoro zindiki ne a wajensa. Mu muna da matsala da Baffa Hotoro akan fahimta da kuma mu'amala, duk wanda ya sani a baya ya sani. Mun samu matsala da shi akan fahimta, fahimtar sa irin na Shakrabi ne, ba ma tare da shi akan fahimta wasu fahimtoci. Hasali mun zo mun samu matsala da shi ma akan mu'amala na abin da ya faru a kwanakin baya. Ni ya zo ya mun ƙarya akan abin da ya faru, ba haka ya faɗa ba. Yawa yawa, na ce to almakar wal khadi'atu fin nar, duk malamin da ka samu zai iya yin ƙarya, to kai hannun riga da shi. Amma duk da matsalan fahimta da ke tsakanina da Baffa Hotoro, wallahi ba zan iya ce masa zindiki ba ne, ba zan iya ce masa arne ba ne. Amma kai na Suleja da yake da kiki ne kai, baka san addini ba, duk wanda ya saba maka a mu'amala, in ya zage ka ko ya gaya maka magana, shi ya zama arne. Wai addini na gidanku ne? Shi kenan kawai zaka kafirta wanda kake so, ka tabbatar da wanda kake so a cikin addini. Tir wallahi shine. To wannan shine matsalar da muke fama da ita a cikin saha. Saboda ka duk matsalar da ke tsakaninmu da kai, ba za mu kafirta ka ba sai an samu me? Sai an samu dawabi takfir. Yawa, yanzu saɓani da ke tsakaninmu da Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau ya arnatar da shi kenan. Wawa kawai na Suleja, baka san addini ba, kaga kana ta cire mutane a cikin addini kawai, sai ka ce addinin na gidanku ne kawai. Don kun samu saɓani da Baffa Hotoro, ya je shi ya maka raddi, ya kalubalance ka, shikenan shi ma ya zama zindiki yanzu. Hai, Allah ya sawake, Allah ka shirye da mu. Yawa, saboda haka ka kama kanka, ba addini a haka. Yawa, ba addini a haka. Yawa, matsoraci kawai, baka da ilimi, ka je kai karatu. An baka shawari an ce ka je kai karatu. Yawa, malami baya tsoron muƙabala, inda akan gaskiya kake zaka tsaya ayi muƙabala da kai. Yawa, ka ce a kawo maka malamai wayanda suka a kawo maka aya da ta gwada cewa ya halatta a yi mene, a yi mulki, a yi a zauna ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Mun kawo maka abubuwa uku, ka tambaya, ka ce a kawo maka, na kawo maka, na ce maka to mu haɗu da kai. Yawa, mu haɗu da kai. Na kawo maka biyu, na ce maka mu haɗu da kai. Ɗayan sai mun haɗu wajen muƙabala in gaya maka shi. Amma da yake matsoraci ne kai, ka ki zuwa, sharu kai, matsoraci kawai wanda bai san addini ba, sai ka zo kana cika baki wa mutane. So saboda haka Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau ba arni ba ne. Yawa, ma irin wayannan dakikan yaran suna nan, kowa ma za su kafirta shi. Yawa, duk sabanin da ke tsakaninmu da Sheikh Baffa Hotoro, wallahi tallahi ba arni ba ne shi, musulmi ne, musulmi ne. Allah ya sawake. Shi yasa addini in aka wayi gari, iza nusiba al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Ana kimanta kana jingina abu zuwa gaba wayanda ba ahalinsa ba, to ka shiga uku kuma. Allah ya sawake. Mu dawo kan karatunmu. Waye Ahmad bin Hanbal? Ahmad bin Hanbal shine wanda ake kira da suna Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Ash-Shaybani, wanda aka haife shi shekara ta 164 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad bin Hanbal faqihi ne, mutum ne wanda ya san ilimin fiqh, wa muhaddith, kuma malamin hadisi ne, wanda sai da ya rawaito hadisi musnad, sai da ya rawaito hadisai a cikin musnad kusan hadisai 40,000 da wani abu. Kazalika kuma ya rawaito sahabbai daga gare su, sahabbai kusan mutum 700 mabambanta juna. Kafin shi babu wani malami da ya yi littafi na hadisi wanda yake da yawan mane, yake da yawan abin da ya rawaito a cikin littafinsa. Shine cikon na huɗu na cikin a'immatul arba na almazahib. Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa da farko, Imamu Abu Hanifa dukansu ya rigaye su, yana gaba da su.
Sai Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i. Imamu Malik malami ne na Imamu Shafi'i, an gane? Imamu Shafi'i kuma malami ne na Imamu Ahmad bin Hanbal, amma shi da kansa yana jinjina wa Imamu Ahmad bin Hanbal. Ina fata an gane. Yawa. Shi ake kira da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Ba suna ne kawai da ya same ta a banza ba, zaka ji dalilin da ya sa kai da kanka sai ka yadda akan cewa lallai ya cancanci wannan suna saboda azaba da azabtuwan da yi. Wa qad asna alaihi kasirun min ulama, da yawa daga cikin malamai ya samu yabo daga wajen su, kamar Imam Shafi'i ya ce kharajtu min Baghdad. Imam Shafi'i ya ce na fita daga Baghdad, wa ma khallaftu biha ahadan awra wala atqa wala afqa min Ahmad bin Hanbal. Yace ban haɗu da wani mutumi ba a duk yawon da na yi, mutumin da yake da tsantseni, Allah ya bashi tsoron Allah, yake da fahimta na addini irin Ahmad bin Hanbal ba. Yace ban gani ba. Wannan sana'i ne daga wajen wa malamin sa Imam Shafi'i. Imam Ahmad bin Hanbal babu shakka wato ainihin ya rayu ne a cikin hali irin na maraici. Wa karkanat Baghdad fi dhalika al-asr hadirat al-alim al-islami, hadirat al-alam al-islami. Ya rayu a Baghdad kuma ya rayu ne lokacin tun na ƙarami babansa ya rasu. Sannan a daidai lokacin da Baghdad ita ce kusan tushe na musulunci, malamai da yawa suna zuwa wajen. Saboda haka sai Ahmad bin Hanbal ya fuskanci karatun hadisi bayan ya haddace Alkur'ani mai girma. Dama familin su family ne na karatu yawa. Fa ba da yatlubu fi Baghdad inda shekhihi, ya fara neman ilimi a wajen malamin sa Hushaym ibn Bashir al-Wasiti, har sai da aka waye gari malamin nan ya rasu. Ya zauna a wajen malamin yayi karatu mai yawa kafin tukunna sai ya tashi ya koma Iraki, wal Hijaz da Hijaz, wa Tihama da Tihama, wal Yaman da Yaman, wa akaza an kasir min al-ulama'i wal muhaddithin. Ya ɗauki ilimi da yawa daga wajen malamai da yawa, wal ifta da kuma malamai masu fatawa, ya ɗauki ilimi a wajen su. Ya zauna har sai da kai kusan shekara 40 yana neman ilimi kafin tukunne ya aure ma. Ahmad bin Hanbal kenan. Jalasa litahdith wal ifta fi Baghdad. Da haka sai zo ya zauna yana ilmantar da mutane ilimin hadisi, yana ba da fatawa a Baghdad. Wa kana an-nasu yajtami'una ala darsihi hatta yablugha adaduhum qaraba 5000. Lokacin da yake rayi yana ba da karatu, aka ce kusan mutum sukan zo wajen karatunsa sama da mutum 5,000. Kaga ba ƙaramin malami ba ne ba. Imamu ahli sunnati wal jama'a gangariya. Ya shahara ne a lokacin da fitinan khalqul Qur'an ta zo, shine fitinan Mu'tazila a asrul Abbasi. Wannan hadisa ta faru ne a lokacin ahadil Khalifa al-Ma'mun. Ma'mun shine wadda ya ɗauko liwa'i na mene, na wato ainihin kafa aqidan mu'taziliyanci. Fa hubisa Ahmad bin Hanbal wa udhiba, aka kama Ahmad bin Hanbal, aka azabtar da shi, aka daure shi. Summa akhraja min as-sijni wa ada ila at-tahdis wa at-tadris. Daga ba aka fitar da shi sai da yayi watanni ɗai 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 ɗai, watanni 18, watanni 28 kai, wasu malamai suka ce 30 a furzin, watanni 30 a furzin, wasu suka ce 28. Wannan fitina ba a batta ba, shekara 15 yana fama, a ciro shi wannan sarkin ya zo ya mai da shi wannan haka, sai da ya sarakuna biyu suna azabtar da shi, na uku ne Allah ya taimake shi a kansa. Mu'tasim, Ma'amun kai ya azabtar da shi, Mu'tasim ya zo ya azabtar da shi, Alwathiqu ya zo shi ma ya azabtar da shi, Almutawakkil lillah shine wanda ya zo ya mene, ya cire shi. To daga lokacin Mutawakkil ne aka sa masa suna mene, wato ainihin Imamu ahli sunnati wal jama'a, saboda dogiyan da ya akan fahimtar sai ya ja da baya, ya bugun an ya azabtun, amma duk da haka mene bai fasa ba. Imamu Ahmad bin Hanbal ya doge wajen neman ilimi. An wayi gari Imamu Ahmad bin Hanbal Ya nemi malamai na shari'a wanda ya karatu a gabansu da malaman fikihu, wanda ya zaga garuruwa da yawa yana karɓar riwaya na hadisi yana haddacewa. Ahmad bin Hanbal ya zaɓi tsakiyar rayuwarsa da matafiyarsa da zamo karatun hadisi shine kan gaba, da kuma tantance tsakanin ƙarya da gaskiya na hadisan da aka jingina su zuwa ga manzo Allah wanda ba su ba ne ba. Saboda haka bai gushe ba har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya masa fatahi da buɗuwa, ya zauna a Iraki ta hanyar da ya wato ainihin koyi ilimi na fiqihu da kuma takhriji na hadisai. Ahmad bin Hanbal wato ainihin ya gabatar da gaba ɗaya samartakansa ne wajen neman karatu ta hanyar da ya je Sham, ya je Hijaz, har Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi ya zo ya dawwana littafin sannan mai suna Musnad Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala lahu. Wannan kenan. Bai gushe ba kuma bai wato ainihin gajiya ba, yakan tashi ya tafi ya je neman ilimi tun daga nan Baghdad har zuwa Mawara an-Nahar. Ya tafi neman ilimi kuma ya je, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi ya samu. Bayan Imamu Ahmad bin Hanbal wato ainihin ya samu ilimi, to sai ya zo ya zauna, ya wayi gari ya zauna domin mene? Domin karantar da al'umma da kuma wato ainihin ilmantar da su. Saboda haka siffansa da yake bayarwa wajen darasi, kana lil imami Ahmad majlisan lid-darsi wat tahdis, yana da majalisi da yake ba da karatu da kuma ilimin hadisi. Ahaduhuma fi manzilihi, ɗaya daga cikin karatun sa yana a gidansa ne. Yuhaddisu fihi khasata tilamizi wa auladihi, yakan zauna ne yayi magana na ilimi tare da ƴaƴansa da sauran ɗalibai. Wasani fil masjid, akwai karatu da yake a masallaci wanda ya haduru ilaihi ammata at-talamiz, wanda da yawa daga cikin ɗalibai suke zuwa. Wa karkana waqtu darsihi fil masjidi ba'da al-asr, yakan gabatar da darasi ne a masallaci bayan sallar la'asar, ay qabla atamatil layli, kafin dare ya shiga, wa ba'ada wahajin nahar, kuma bayan lokacin da gari ya gama budewa. Wa karkana yasudu majlisahu alwaqar was sakina, a wajen zamansa ya kasance na koyar da tarbiyya da kuma koyar da mutane yadda za su zauna wajen ɗaukan karatu, ma tawadu, tare da kankan da kai, wa itmi'inan, da kuma nutsuwa. Wa kana fi kulli majlisi la yamzahu wa la yalhu, baya cikin al'adansa Imam Ahmad bin Hanbal baya yawan wasa ko dariya da yawa. Wannan mu'amala ce da kuma al'ada ne na mene? Na malaman hadisi da yawansu. Da yawansu ba su cika yin dariya ba, kuma ba su cika sabo da mutane da yawa ta hanyar da za a raina abin da suke faɗa ba. Wa kana mukhalituhu la yamzahuna fi hadaratihi, wayanda suke mu'amala tare da shi, ina zaune a waje da ga ko wasa ba a yi da yawa, saboda malamin hadisi. Bal inna shuyukhahu wato ainihin kanu la yamzahuna fi hadaratihi, har daga cikin malaman sama akwai wanda idan ya zo waje da ga ba su cika yin wasa ba ko suna wasa ba ɗalibai. Kasa akwai mutumin da Allah madaukakin sarki ya sa masa karisma da yawa, yana da cika ido, kana kallon shi ka kama jikinka yawa, to yana da irin wannan gizon Allah madaukakin sarki ya bashi. Faqarru ya an Khalaf bin Salim annahu qala, ya ce kunna fi majlis Yazid bin Harun, ya ce mun kasance a majalisin Yazid bin Harun, fa mazaha Yazid ma'a mustami'ihi, sai Yazid yayi wasa ma waɗanda suke sauraron sa. Fatanahnaha Ahmad bin Hanbal, sai Ahmad bin Hanbal ya gyara murya, me kan Allah ya sawake. Saboda haka wala mizaha fi waqtil ibada, ya ce ba a wasa a lokacin ibada. Ahmad bin Hanbal ya kasance wannan ita ce rayuwar da ya gudana a kanta, sai abin da ya shafi fiqhu wa usul wa mazhabihi, mazhabarsa akan me ya kafa. Ya kafa mazhabansa ne, mazhaban Imam Malik an kafa ta ne akan alkitab alqur'anul karim was sunan nabawiyya, fatawa sahabi da fatawar sahabbai, wal ijma' da ijma'i malamai, wa qiyas da qiyas, wal istishab wal masali wal dhara'i. Ibn al-Qayyim yana fada ya ce Ibn Ahmad ibn Hanbal ya kafa usul ne na fatawarsa akan wasu abubuwa guda biyar. Abu na farko, awala ya ce an-nusus, nusus shar'iyya, ko dai ya zamo wato ainihin duk abin da zai fada bare khalafa wa magabata ba na sahabbai Da makamantansu. Abu na biyu, ma afta bihi sahaba, sahabbai fata wanda suka bayar akai yake kafa abubuwansa. Salisan, idza ikhtalafa sahaba takhayyara fi min aqwalihim. Idan ya samu sahabbai sun samu saɓani akan wani magana, to yakan ba da zabi akan magana ganin su. Wannan shine Ahmad bin Hanbal. Yace yufti bima wafaqa alkitab was sunna wa ma lam yuwafiq alkitab was sunna amsaka anhu. Yakan ba da fatawa ne da abin da ya dace da Qur'ani da hadisi. Duk abin da bai dace da Qur'ani da hadisi bai kan kame kansa akai. Shine mazaban da da yawa daga cikin malaman mu suke kai. Alqiyas yakan kasance a cikin qiyasi idan an samu wato ainihin lalura, yakan yi amfani kuma da lalura. Yace sa'altu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal ya ce sa'altu Shafi'i anil qiyas, na tambayi Imam Shafi'i malamin sa akan qiyasi kenan. Inama yusaru ilaihi inda darura, ya ce ana tafiya akan sa ne a yayin lalura. Fil ahkam ash-shar'iyya, a cikin hukunce hukunce na shari'a. Yatamasha ma'a manhaj salafi, ya ce wanda yake tafiya tare da manhaji irin na salafiyya. Wattiba'i sahaba ridwanillahi alaihim, da kuma matafiya na sahabbai, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, ala wajhil khusus, a fuska wanda yake keɓancacce. Faqad ista'malu al-qiyas, ya ce hakika sun yi amfani da qiyasi, amma akan abin da ba zai saba wa sunna ba, ba zai saba wa madogara na sabon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce madogara da matafiya na Ahmad bin Hanbal. Sai mu zo mihinatuhu, jarrabawa da Allah ya masa. Kasan duk wata tafiya ba ta zama sai da mene? Sai da jarrabawa. Sababul mihna allati waqa'at bi Ahmad bin Hanbal huwa anna al-khalifata al-ma'mun. Sababin fitinan da Ahmad bin Hanbal ya samu kansa a ciki, Khalifa al-Ma'mun da'a al-fuqaha, ya kira faqihai, ya kira malaman fiqh, wal muhaddithin, da kuma malaman hadisi, ay yaqulu maqalatahu, akan su faɗi irin maganansa. Wata aqida ya zo da ita ta mu'taziliyya fi khalqil qur'an, akan qur'ani su ce halitta ne ba maganan Allah ba ne. Shine kawai in ka ce qur'ani halitta ne sai a barka ka tafi, in ka ce qur'ani ba halitta ba ne sai a kama ka. Kaji kenan. Fa yaqulu innal qur'ana makhluqun muhdath, su ce qur'ani halitta ne wanda yake kuma haka Allah madaukakin sarki ya saukar da shi a matsayin halitta, kamar yadda mutane suke halitta. Kama yaqulu ashabuhu min al-mu'tazila, kamar yadda mu'taziliya suke fada, alladhina ikhtara minhum wuzara'ahu wa safwatuhu, wanda shi Ma'amun ya zaba daga cikin malaman mu'taziliya, su ne waɗanda suke ministocinsa bayan ya samu mulki an kafa daular Abbasiyya. Walakin na Ahmad bin Hanbal, sai dai Ahmad bin Hanbal lam yuwafiq al-Ma'mun fi ra'ayihi, bai dace da Ma'amun akan ra'ayinsa ba. Walam yantiq bi misli ma qalahu, kuma bai faɗi. Wannan shine magana da muka ji akan minbari lokacin da jagoran Izala suke bayani. To amma ya kai Daily Trust shekaran jiya, wancan mai magana da yawun mai laƙyari ya fito yake cewa, to waye wanda zai ɗauki nauyin abin kenan? Waye wanda zai ɗauka? Malamai, ku ji tsoron Allah. Allah, ku ji tsoron Allah, ku fito ku faɗa wa duniya gaskiya. Ku san akwai yau matubular sara'ir, akwai yau matubular sara'ir. Ni ba zan zargi mutum akan abin da bani da yaƙini a kansa ba. Yawa zan zarge shi akan abin da bani da yaƙini akai ba, baka da facts. Ba zan tabbatar da abin da ɗan Bello ya faɗa wa malaman Izala ba, ba kuma zan ƙaryata shi ba. Yawa, ba kuma su zan iya aminta da hujjojin da suka kafa da shi ba, dan babu hujja, duk maganganun su taɗi ne kawai. Da wannan ya saka nake kira ga sauran malaman da suka yi haƙuri suka doge akan sunna da abin da suka sani wanda Izalan ta koyar da mu a baya, su yi haƙuri akan azan da za su samu. Sheikh Barista Ishaq, ka ɗauko garwashin wuta daidai lokacin da kake cikin ƙungiyar Izala, za ka faɗi fahimtanka da matsayarka bisa ilimin duka da abin da ka sani. Wallahi dole za a kyamace ka, za a cutar da kai, za a zage ka. Shi yasa kaga yan baranda suna ta zagin ka yanzu. Ta yiwuwa baka saba ba, abin sai ya dame ka, ka yi haƙuri. Asabaru alal aza fihi akan karantarwa wajibi ne. Ka doge matuƙar ba an samu hujjar da za ta tabbatar da Quran Convention addini ba ne. Wallahi barista, kar ka ja da baya akan hidimanka, ka haɗu da Allah lami lafiya, bisa baka ci amanan ɗalibanka ba, baka ci amanan addini ba, baka ci amanan kungiyan ba. Ya fi maka sauƙi akan ka je ka haɗu da farin cikin shugaba ka saba wa Allah ko ka saba wa karantarwanka na asali. Zaka ku yi haƙuri, ku tsaya akan abin da kuka san shi a matsayin addini ne. Sheikh Anas Tawfiq Gala, ku yi haƙuri, karantar da sunna, dogewa akan sunna, da rigima da wasu jagororin sunnan da suka samu zamiya, wannan abu ne wallahi ba ƙaramin abu ba. Wallahi wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Wallahi sai kun yi haƙuri. Saboda haka ku yi haƙuri. Za a cutar da mu, za a wulaƙanta mu, za a ƙaryata mu, za a mana sharri, za a mana ƙazafi, ta yiwuwa za a raba mu da 'ya'yanmu, za a raba mu da matanmu, za a iya yiwuwa a turo ƙallonmu, yara 'yan kuci ku ba mu su ci mutuncinmu. Ta iya yiwuwa kai alkhairi. Yanzu mutum irin barista Ishaq da irin ƙoƙarin da yake yi wa ƙungiyar Izala, dan ya fito kawai ya faɗi matsayinsa, yara 'yan kuci ku ba mu za a turo su ci mutuncinsa. Fi sabilillahi, akwai adalci a cikin wannan al'amarin? Shikenan dan yana cikin ƙungiyar Izala ba zai iya faɗan matsayinsa ba kenan da fahimtarsa da abin da ya karanta. Dole sai ya bi saikula. Idan bai bi saikula ba shikenan yayi tawaye kenan. Wasu 'yan baranda wanda ba su san addini ba, kawai dan mutum ya fita ya faɗi matsayinsa yana ƙungiyar Izala, ka ce yana baka mamaki, shi yana cikin ƙungiyar amma yana saba mata. A'a, to ya ba zai saba mata ba, ba zai saba mata ba. Yawa, shi yasa mu kaga ƙungiya da kungiyanci mun mata saki miliyan 500. Wallahi miliyan 500 muka sake ta, ba mu ba ita. Kungiya da kungiyanci ba mu ba ita. Amma abin da ake karantarwa na sunna da mutunta malaman da suka gabace mu a matsayin mu na waɗanda aka gabace mu, wajibi da mu karrama su, wajibi da mu mutunta su akan mu. Saboda duk wanda ya gabace ka da alkhairi dole ne kaga kimansa. Yawa yawa, shi yasa kullum muna addu'a wa Sheikh Mahmud Gumi, kullum muna addu'a wa Sheikh Ismail Idris. Yawa, muna iya bakin ƙoƙarin mu yi taka tsantsan a lokacin da kuka yi kuskure mu gaya muku kuskuren ku a matsayin ku na manya. Yawa, a kowane ɓangare, ɓangaren shugaba Balalau da kuma ɓangaren Sheikh Sani Yahaya Jingir. Yawa, so saboda haka wallahi ku yi haƙuri. Duk wanda yake cikin Izala yake da fahimta saɓani na izalan nan, wayannan wasu karnuka suna ta haushi suna cin mutuncin ku, ku yi haƙuri, kar ku ja da baya. Wa ma baddalu tabdila, kar ku juya, kar ku canja, sai idan an kawo dalilin da zai iya sauke ku akan abin nan ɗinku. Ku yi haƙuri, ku doge, ku ƙara haƙuri akan wanda kuke da shi. Haka tafiyar sunna take, tana cike da jarabawa. Kar amma barazanar za a ƙwace masallacin ka ka canja, ka zauna akan fahimtar ka. Yau da awa ba sai a masallaci ba, ba sai a masallaci ba. In sun matsa ka bar musu masallacin su, ka bar wajen, ka rabu da su. Yawa, ni abin da nake faɗa shine malaman sunna su nemi kuɗin su su dinga gina masallatayyar su. Kar ka je ka jingina a jikin masallacin ƙungiya tana baka saikula, sai abin da take so zaka faɗa. Ka zo ka faɗi wani sunna a zana nema ta kura maka, wai dan me yasa zaka faɗa ka saba wa ƙungiya? Kun koma kungiyancin kenan. Me yasa kuke faɗa da wasu daga cikin waɗanda suke izalan da suka ki su yi abin da ya kamata ba? Saikula ake faɗa da ita ba. Yanzu saikula za ta shigo cikin izalan Jos, ku ce za ku yi zagi, saikula za ta fito daga wajen ku kuma ba isa saba muku ba. Kun manta da lokacin da kuke wa'azi an cire saikula, kun manta da wannan ko? Allah ya shirye da malamanmu, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya sa ku gane. Yawa, matsalan shine in Najeriya suna mantuwa, to mu talaucin bai cinye mu inda za mu dinga manta abubuwa ba tukunna. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka Ahmad bin Hanbal ya jure. Saboda haka barista ku yi haƙuri ku jure, Mala Anas Tawfiq ku yi haƙuri ku jure na Ghana. A tsaya akan sunna, a karantar da al'umma sunna. Duk zafi duk ɗaci, ka saba wa mai gidanka, ka saba wa jagoranka, ka saba wa shugabanka akan gaskiya, wallahi ba faɗuwa ba ne. Amma ka bi shi bisa batan abin da ka san a zuciyarka baka yake ba ne, to wallahi wannan ka bata. Kuma laba wata riba da zaka samu a rayuwa, bai isa maka abin da Allah bai baka ba. Yawa, Allah ya samu gani. Wannan kenan. Saboda haka Ahmad bin Hanbal ya zauna a haka, aka daure shi sai da ya wayi gari yayi watanni 28 yana daure. To me ya faru fi Adil Ma'mun?
Lokacin da Mamun ya karɓi jagoranci na shugaban ƙasa, a hata bihil mu'tazila, mu'taziliya sai suka zo suka kewaye shi. Wa kana jullu hashiyatihim min rijalihim, duk ministocinsa da daman su 'yan mu'tazila ne. Su ya kusanto da su, kuma dama yana ɗaya daga cikin malaminsa shine Abi Zuhail al-Allaf. Abi Huzail al-Allaf malami ne na Ma'amun, shi kuma ɗan mu'taziliya ne. Da haka lokacin da ya samu shugabancin ƙasa, sai mene, sai zo ya manu da shi, sai kuma shine malaminsa. To sai kawo wannan ka'idan, duk wanda bai da aqidansa ta mu'tazilanci ba kama shi. Kaji jarabawa kenan. To sanadin da yasa aka kama wani kenan, aka kama Ahmad bin Hanbal. Aka zo aka sanar akan kowa garuruwa, aka ba da sanarwa akan kowane malami, aka haɗa malamai akan cewa kowa ya yarda da wannan. Yawa. To me zai faru? Ahmad bin Hanbal labari ya zo musu akan cewa su yadda da khalqil Qur'an, wanda yake a kama shi azabtar da shi. To daga cikin waɗanda suka yi tawaye suka ki yadda, akwai Ahmad bin Hanbal a farko, akwai Muhammad bin Nuh, akwai Kawariri, akwai Sajjada. Wayannan malaman su huɗu sun ki yadda. To dukkanin su fashaddu fil wisaq, kowannen su aka kama shi aka masa ɗauri, wa kabbalu bil hadid, aka ɗauki irin akwai can da ake sawa irin na ƙarfe wanda da wuyanka da hannunka da kafanka duka da sa su a jefa kafirzin, irin su aka musu. Wasu daga cikinsu isnadi minhuma, mutum biyu a cikinsu kwana ɗaya suka yi suka canja, suka ce sun yadda Qur'ani halitta ne, aka ciro su aka sallame su suka tafi. Kaji kenan. Yawa, kai kana ganin irin malamanmu na yanzu zai ma kwana ne? Zai dai kwana malam?
Abu zai ba shi ba. Sai dai zai miƙa wuya.
Allah ya sa mu dace, Allah ka shiryar da mu. Ai lokacin da ake magana za a yi zanga-zangan nan, malamai masu manyan tumbin nan hankalinsu ya tashi. Kai ka ce da ai menene? Za a yi yaƙin duniya na biyu ne, na uku kai. To ba ina tayidi akan aje a yi zanga-zanga ba. Ni a fahimta ta zanga-zanga ba addini ba ne. Kuma bai halatta mutane su yi ba saboda ba addini ba ne. To amma abin da ya bani mamaki abu guda ne. Malamin da aka ce za a yi zanga-zanga hankalinsa ya tashi miliyan, hankalinsa ya miliyan 700 ya tashi. Kana ganin wannan malamin a yau idan jihadi ya tashi zai iya jagorantar al'umma zuwa jihadi tsakanin arna da musulmai? Zai iya? Ya ci, ya ci, ya ci, yana motsi da kyar. Ta ina zai iya gudu? Ta ina zai iya gudu? Tumbi kana motsi da kyar, ina za ka iya gudu? To Allah ya shiryar da mu. Kwana biyu, kwana ɗaya, ɗaya fa daga cikinsu ya mene? Ya ce fa ba lalle ba dole. Aka sallame shi. Yawa. Ɗayan shi ma a rana na biyu ya ji bugu, shi ma ya mene? Shi ma ya dawo. Ya ce ƙur'ani halitta ne, aka sallame shi. Amma Ahmad bin Hanbal da shi da Kawariri aka yi juyin duniyan nan suka ƙi su canja. Aka kama su aka sa su a cikin mari na ƙarfi, aka tafi da su Darsus. A kan hanya, kan hanyarsu Muhammad bin Nuh ya rasu a hanya. Wanda aka tafi da shi, da shi da wani, da shi da Ahmad bin Hanbal, shi akan hanya ya rasu. Azabar ta kai azaba, ya rasu a hanya. Wa amma alladhina ajabu faqad talaba minhum, wa qad tuwfiya Muhammad bin Muhammad bin Nuh fi tariq. Wa amma alladhina ajabu faqad talaba minhum an yuwajahu al-ma'mum ahraran. Wayanda suka yi da cewa su sun janye, aka ce musu to su je su fuskanci Ma'amun su tafi abunsu, ya sake su. Faqaddimu kufala bi anfusihim liwafihuhu bitartus wa bainama hum fi tariq tuwfiya Ma'mun. Sun kama hanya, Za a je a yanta su, Ma'amun ɗin sai ya mutu kafin su isa can shi ma. Walakinahu lam yuwadda ad-dunya min ghairi an yusiya akhahu al-mu'tasim bil istimsaki bi mazhabihi fil Qur'an. Kama lokacin da ya rasu sai ya bar wasiya akan ɗan uwansa Mu'tasim, in ya zo ya zamo shugaban ƙasa to ya ɗauki wannan liwa'i na maganan Qur'ani halitta ne ya ɗaura ta daga inda ya tsaya. Kuma haka aka yi. Saboda haka sai azaban ya ci gaba da gudana. Shine dalilin da yasa Ahmad bin Hanbal ya ci gaba da azabtuwa, wannan abin ya ci gaba da tafiya. Mu'tasim lam yakun al-mu'tasim rajulun alima. Shi Mu'tasim ba malami ba ne, Ma'mun kuma ɗalibi ne. To shi Mu'tasim ba malami ba ne, shi kawai mayaki ne. Fataraka amru khalqil Qur'ani Ahmad bin Daud, sai bar maganan wato ainihin halittan Qur'ani sai mika ta waɗe daga cikin jagororin Mu'taziliyawa ya ci gaba da mene da gudanar da shi, ya ɗaura shi a matsayin minista akan haka. Saboda haka aka dinga azabtar da malamai, wannan a kira shi in ya ji bugu ya ce a Qur'ani halitta ne, a sake shi. Wallahi Ahmad bin Hanbal na nan tama, yawa na nan tama. Aka kama shi aka ɗaure shi, ya azabtu, ya azabtu, aka sa shi a cikin abin nan. Amma duk da haka Ahmad bin Hanbal wallahi bai canja ba. Haka aka ɗauki lokaci har Mu'tasim ya zo ya mutu. Ka ji an yi shugaban ƙasa nawa? Biyu. Sai fi ahadil Wasiq, sai Alwasiq ya zo. Lokacin da Wasiq ya ɗauki shugabancin ƙasa, a adal mihina ala Ahmad bin Hanbal, cutarwa da azabtarwa sai ya karu akan Ahmad bin Hanbal. Duka, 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 ga prison ga duka. Kama fa'ala al-Mu'tasim. Mu'tasim sai al'amarin ya yadu a tsakanin al'umma. To me zai faru? Ya azabtar da Ahmad bin Hanbal, ya azabtar da shi. Bayan ya gama azabtar da shi, saboda haka Alwasiku yake cewa kai na fahimci duk abubuwan da muke kai kishiyansa kake kai, saboda haka la tajma'anna ilayka ahadan wala tusakini fi baladin ana fihi. Faqama Ahmad bin Hanbal mukhtafiyan. Bayan ya azabtar da shi, ya azabtar da shi, daga baya ya sake shi. Bayan ya sake shi na ɗan wasu lokuta, daga bayan sake kama shi. Bayan ya sake shi ya ce masa to kada ka zauna a garin da muke, kuma ba mu yadda ka sake karantar da wani abu ba. Sai da Ahmad bin Hanbal ya zauna shekara 5 yana ɓoye ɓoye tsakanin shi da gwamnati, an hana shi karantarwa. Malam, sunna fa bata zo wajenmu da sauƙi ba, wallahi tallahi malam. Amma yau malamanmu wai sunnan ita ce da ta ci da su gaba, sunnan da ita za su nemi kuɗi su hau manyan mota, da sunnan za su tara manyan riguna, da sunnan za su gina manyan gidaje, da sunnan za su auro mata. Wannan shine. Akwai gyara, wala akwai gyara, akwai gyara. Ahmad bin Hanbal ya samu kansa cikin wannan hali da matsatsi da tashin hankali har zuwa lokacin da aka kai ma munazara. Sai da aka kai ma matakin munazara. Da ya munazararsa ta kasance a lokacin Mu'tasim, an haɗa munazara na tattaunawa tsakanin malaman da wani da Ahmad bin Hanbal. Ana dukan Ahmad bin Hanbal, ana dukansa, ana dukansa. Yana faɗa wa Mu'tasim ya ce masa, ya kamata ka tuna me na yi da za a duke ni. Ya kamata ka tuna lokacin da kakanka wasu tawaga suka zo daga wajensa zuwa wajen manzo Allah suna tambayar sa anil iman, akan imani lillahi wahda. Yace ataduna mal iman? Kalu, suka ce Allah wa rasuluhu. Yace shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakat wa sawm Ramadan wa an tutul khams min al-ganami falam tasna bi zalik. Yace falima tasna bi zalik? Duka wannan Ahmad bin Hanbal ya ce na yadda da wannan, amma Mutasim me yasa kake azabtar da ni haka? Qala Mutasim ya ce laulani Wajadtuka fi yadi ma kana qabli ma aradtu laka. Thumma qala ya Abdurrahman bin Ishaq, alam amurka bi raf'il mihna? Fa qala al-Mutasim li nazirihi. Wa'anda aka kira su zo su tattauna tare da Ahmad bin Hanbal suka ce masa, ma za ta kulu fil Qur'ani, me za ka faɗa to akan Alqur'ani mai girma, tunda dukan ya kai duka? Ahmad bin Hanbal ya ce, ma za ta kulu fi ilmin lahi, me za ku faɗa kan ilimin Allah? Fasakata Abdurrahman, Abdurrahman sai ya shiru, ɗaya daga cikin malaman. Kala Ahmad bin Hanbal ya ce, Alqur'anu min ilmin lahi, ya ce Qur'ani daga cikin ilimin Allah ne. Wa man za'ama anna ilma Allah makhluqun faqad kafara billahi, ya ce duk wanda ya yadda ilimin Allah halittacce ne to ya kafirta. Faqalu fi ma bainahum, a lokacin suka faɗa wa sarki suka ce masa, ka gani ko yanzu ya kafirta mu ya kafirta ka. Hai, wato malam shi'umin malami, shi'umin malami, ka roki tsarin Allah daga sharrin shi'umin malami. Sun makala Ahmad bin Hanbal ya ce, amiral mu'minin, atuni shay'an min kitabillahi aw sunnati rasulillah hatta aqula bihi. Yace Mutasim ya ce, ka ce Qur'ani halittan Allah ne marabarka. Yace ku bani hujja daga cikin littafin Allah da zai gwada Qur'ani halittan Allah ne domin faɗa. Ya iya abin da zai faɗa fa kenan sallame shi, amma idan ya faɗa dubban jama'a za su halaka. Saboda haka yadda ya ci gaba da azabtuwa a haka. Imamu Ahlus sunna kenan asali alhaqiqi, original, ba photocopy ba. Yawa aka sake dawo da shi rana na biyu, aka ce masa, ya ka samu kanka da bugun da ka ji jiya ana dukansa? Ahmad bin Hanbal ya ce, in illa anni ra'aitu ya amiral mu'minin, ya ce lalle na da kujiya, amma an wayi gari amiral mu'minin a cikin prison ɗina inda aka daure ni, amran ajiban, na ga abun mamaki. Wa ma ra'aitu, wa ma ra'aita, ya ce masa to me ka gani? Kale ya ce, qumtu fi nisfil layl. Ahmad bin Hanbal ya ce na tashi cikin dare, fatawadda'tu li salati, na yi sallah, wa sallai, na yi alula, na yi sallah, wa sallaitu rak'atayn, na yi sallah raka'a biyu, fa qara'atu fi rak'atil ula alhamdulillah wa qul a'udhu bil falaq wa qul a'udhu bin nas. Yace raka'a na biyu, da raka'an farko na karanta qul a'udhu bil falaq da qul a'udhu bin nas, raka'a na biyu na karanta qul a'udhu bil falaq. Summa jalastu, sai na zauna, wa tashahhatu, na yi zaman tahiya, wa sallamtu, na yi sallama. Summa qumtu, sai na tashi, fa kabbartu, sai na kabbara, likai usalli raka'ataini, wa qara'atu alhamdulillah wa aradtu an aqra qul huwallahu ahad falam uqaddir. Yace sai na tashi ina son karanta qul huwallahu ahad amma ban iya ba, sai na kasa karanta ta. Summa ijtahadtu an aqra ghayra zalika min alquran, sai na yi ƙoƙari in karanta wani abu a cikin alqur'ani, falam aqdir, amma ban iya ba. Famadattu aynayya, ya ce ina daga idanuna sai na ga fi zawiyati sijini, a gefen wannan prison namu, fa izal qur'ana mayyitan wa jussatuhu mughtatun, qur'ani ya riga ya mutu, har ma a gashi nan ana mene, an zo an shimfiɗa shi akan makara, ana shirin kai shi makabata. A'a, Mutasim ya ce a'a. Fagasaltuhu, ya ce sai na wanke qur'anin, wa kafantuhu, na masa likafari, wa sallaitu alaihi, na masa sallah, wa dafantuhu, na bisna shi a cikin ina, a cikin prison ɗin nan, fi zawiyati sijini, a gefen wannan, a gefen mene, a gefen wannan prison. Fa qala lahu, sai Mutasim ya ce masa, ya ce wailaka ya Ahmad, ya ce kai ya Ahmad, kamar da hankalinka. Wa halil qur'ani yamut, shin qur'ani na mutuwa ne? Fa qala lahu Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ya ce a'a. Ya isa al-Mu'tasim, ya ce anta taqulu innahu makhluqun, ya ce a ba ku kuke cewa qur'ani halitta ba ne, wa kullu makhluqin yamut, kuma duk wani abun halitta zai mutu. Saboda haka qur'ani ya mutu, an je an bisna shi. Hina izin ya isal Mu'tasim, a lokacin da Mu'tasim da shi da malamansa dukkanin suka kasa amsa komai a wajen. Kaji Imamu ahli sunnati wal jama'a asali, malam original, ba photocopy ba. Shekara ɗai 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 15 yana da kuwa a hannun wani, a hannun gwamnoni da shugabannin ƙasa. Amma wa ma baddalu tabdila, bai canja ba. An buga, an buga, an buga, amma yana da nan kafiya, yana nan akan mene, akan abin da ya sani shine na gaskiya. Wannan shine abin da malaman mu suka rasa. Ku fito ku faɗa wa duniya festival, Quran festival ba addini ba ne, ba wanda zai kama ku.
Ba wanda zai hantare ku. A daidai lokacin da ake mulkin democracy, to the people, by the people, of the people, ake da mene? Hurriyatu ta'bir, ake da right to talk. Kuna da right to talk a mene? A kasan nan. Ku ce kawai ba addini ba ne, duk wanda ya ba lada. Iyaka abin da muke nema a wajen ku kenan. Case closed, magana ya kare tsakaninmu da ku, ku je ku yi bikin ku. Amma ya gagare ku, ba duka, ba zagi, ba ɗauri. In ba lauje cikin naɗi, a fito da gaskiyan inda take, fito da ita. Ai kun san inda za ku samu ta, kun sani sarai. Allah ya samu dace. Saboda haka ya isal mu'tasim wal mu'tazila duka suka gajiya, sun kasa amsawa. Saboda haka sai wanda ya kalli wancan, wanda ya kalli wannan. Saboda haka me zai faru? Mu'tasim ya ce kana mu'allimi wa mu'addibi wa kana fi wato ainihin Mu'tasim a lokacin sai yayi mene? Sai ya taraju'i. A lokacin ya sa aka saki Ahmad bin Hanbal, to sai ya nemi ya matso da Ahmad bin Hanbal a kusa da shi. Ahmad bin Hanbal sai yake. Mutane suna tsinewa waɗanda suke manne da Mu'tasim da kuma waɗanda suka yi aiki irin nashi na wato ainihin azabtar da Ahmad bin Hanbal. Amma kuma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa wato ainihin Ahmad bin Hanbal a ƙarshe ya fito cikin izza. Ahmad bin Hanbal bayan an dake shi, an zage shi, an ci mutuncinsa, ta kai ma matakin lokacin da ake dukansa, in aka dake shi sai ce bismillah, in an masa duka na biyu sai ce la haula wala quwwata illa billah, in an masa duka na uku sai ce alqur'anu kalamullah gairu makhluqin, wallahi qur'ani littafin Allah ne ba halitta ba ne. Sai da ta kai ma matakin jini yana yawo a ƙasansa inda aka ɗaure shi ana dukansa, fatan jikinsa idan ya taɓa haka sai fatan ya ɗayi saboda zunzurutun duka. Haka ya zauna a firzin, aka azabtar da shi tsawon shekara 15 ana abu ɗaya. Sai daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da waɗanda suke kai, aka fito da shi, aka sallame shi, aka haɗa shi da fadawa tun daga ƙofar firzin suka rako shi har ƙofar gidansa. Yawa. Daga baya kuma ya ci gaba da karantar masa, shine ya zo ya kafa wato ainihin karantarwa, ya ci gaba da karantarwa. Mu'tasim yayi mene? Yayi nadaman abubuwan da yayi. Mutane suka zo suna tsine musu, sai ce a'a, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wannan shine Ahmad bin Hanbal fa. Kaji yadda aka kawo sunnan a yau har ka same ta, kake mene? Kake kafafa da ita, da ka dinka babbar riga a ciki. To kaji yadda ta zo maka, sai ya rage naka ne. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Aiki ake yi wa sunna. Ahmad bin Hanbal da ya ba da jininsa da mutuncinsa, to sai aka wai gari abana Allahu bil haqq, Allah sai bayyana gaskiya da shi. Wa dafa bihi dalal, Allah ya kawar da bata da shi ta fuskansa. Wa awdaha bihi al manahij wa qama bihi al bid'a al mubtadi'in, Allah ya tunkuɗe bid'an yan bid'a da shi. Wa zaigi za'igin, da karkatan karkatattu. Wa shakki shakin, da kuma wato ainihin shakkan masu shakka. Fa rahmatullahi alaihi min imami muqaddam wa jalilun mu'zam wa kabiruhum. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya karɓi aikin sa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya shi cikin al'umman da Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukansu, kuma Allah ya yafe masa. Haka ya gudana har zuwa lokacin da Mutawakkil ya zo. Da Mutawakkil ya zo, da ya zo shi bai ɗauki liwa'insu ba. Mutawakkil lokacin da ya bayyana, bayan bayyanansa shi sai ya ba da dama wato ainihin Ahmad bin Hanbal. Mutawakkil da ya zo shi abin da ya yi shi ne sai ya ɗauki Ahmad bin Hanbal. Da ya ɗauki Ahmad bin Hanbal ya ba shi dama na karantar da al'umma, kazalika kuma ya girmama shi. Bayan ya girmama shi, sana Ahmad bin Hanbal wato ainihin har aka kira shi wata rana aka ce masa ya je karɓi kyauta a wajen Abil Mu'minin al-Mutawakkil, ya ce a'a, baya bukatan wannan. Ahmad bin Hanbal akan wayi gari a turo kuɗi da sauransu a bashi, amma bai taɓa karɓa ba. Kuma tattare cewa ba yana da shi ba, amma yana ƙoƙari wajen kiyaye mutuncinsa da kuma wato ainihin tsayuwa akan wato ainihin gaskiya yadda ya dace. Haka Allah Maɗaukakin sarki da haka ya ɗaukaka wannan addinin, da haka kuma wato ainihin aka kai addinin zuwa ga inda aka kai ta. Malamai suna cewa wato ainihin Ahmad bin Hanbal, malamai suna masa take da cewa abin da ya kawo ƙarshen, suna masa take da cewa al-khulafa salasatun, wanda suka ɗaukaka addini ya kai gaba mutum uku ne. Ya ce Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq lokacin da ya yaƙi wa wanda suka yi ridda, ahalun ridda, hastasta jabu har sai da suka dawo kan hanya. Umar bin Abdulaziz ya yi ƙoƙari ya yi raddul mazalim wa Bani Umayya, abinda aka zalunta wa Bani Umayya ya dawo musu da abinda aka yi zalunci a kansa. Akwai almutawakkil, mahal biɗa wa azhar sunna, ya kawar da biɗa ta hanyar Ahmad bin Hanbal, ya ba da dama Ahmad bin Hanbal ya ci gaba da karanta da al'umma, ya cire hannunsa akan wannan maganar shirme din. To wannan dalilin ne ya saka muke kira zuwa ga shugabanninmu a duk wani jiha daga cikin jihohi da wani gwamna daga cikin gwamnoni yake jagoranta, ka cire hannunka akan maganan rigima tsakanin Ahlus sunna da wanda suke yan biɗa ne. Ahlus sunna ba zai fasa karantar da sunnansa ba, dan biɗa ba zai fasa yada bid'ansa ba. To har abada ittifaki tsakanin mu da su ba zai yiwu ba. Kuskure ne gwamna ya sa hannunsa akan lamarin da ya shafi aqida a matsayinsa na wanda yake neman kuri'a wajen kowa. Wannan kuskure ne babba. Yawa. Kazalika hukumomi, hukumar DSS, hukumar 'yan sanda, hukumar civil defense, dukkaninsu kowa ya yi aikinsa wajen kawo zaman lafiya wa ƙasa, amma abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi mene addini, wannan ku cire hannunku akwai, ku bar mutane kowa ya gabatar da addininsa. Saboda a 'yan kwanakin nan, ko a jiya ina yin rubutu nake fada, akwai abubuwan da suka faru. Akwai wani yaro cikin yaran 'yan biɗa ɗin nan, beran faira, ya sako Sheikh Jafar, yake ta cin mutuncin Sheikh Jafar, na zagin sa, yana ebo gaskiyar da Sheikh Jafar ya faɗa sai ya juya ta ya daura ta akan ƙarya bisa fahimtarsa. Ya zage shi wajen zaki, ya ce masa jahili, ya kira shi da abubuwan da ba su dace ba. Kwatsam sai na fito masa ta inda baya tsammani. Akwai kakansa, muƙaddami ne na ɗariƙa, wanda ake masa suna da Amirul Auliya'i. Na ɗauko kakansa na saka a mizani yadda yake saka Sheikh Jafar. To yanzu maganar ta musu zafi. Eh, sai maganar ta musu zafi. Shi Sheikh Jafar bayi da 'ya'ya, kuma shi ba kakan wani ba ne. Saboda haka za a zage shi a social media, za a ci mutuncinsa, za a ɗauki gaskiyar da ya karanta mai da ta ƙarya, ko da na da kurakurai, kurakuransa daidai ɗinsa sun fi kurakurai ɗinsa yawa a iya abin da muka sani mu, kuma muna kyautata masa zato. To shi yanzu bayi da 'ya'ya, ko shi Sheikh Jafar bayi da 'ya'ya, bayi da jikoki. Ku ne masu, ku ne kuke da mene? Amirul Auliya ne yake da mene? Yake da 'ya'ya, shi ne yake da jikoki. Eh, Amirin bakin kura shi ne yake da mene? Yake da jikoki. Saboda haka sai suka fara shirye-shirye, sai liket ɗinsu ya fashi, suna shirye-shirye wai za su je su kai ƙara na akan an ci mutuncin kakansu. To bismillah, bismillah, ka kuga hanya akan mu. Sheikh Jafar shi bai da 'ya'ya, ko shi bai da jikoki, akan Sheikh Jafar shi ba malami ba ne, ko kuma shi wannan tsinan nan abin da yake faɗa shi bai bata mana rai. To alhamdulillah, yadda kuka san hanyar da ku je ku kai ƙara, mu ma Allah madaukakin sarki ya gwada mana hanya. Ku je ku kai ƙara, ai Najeriya ce, yadda ka kai ƙara ka za a iya kai ka kai ma, ko ba haka ba ne? Yawa. To shawarin da nake so in ba wa hukumar 'yan sanda a baya, kamar yi abubuwan da suka yi ta faruwa a baya lokacin kadiyar iyaka na gudu iyaka na sayin, taking side shi ya haifar da damuwa. Duk wanda ya kawo ƙaran wani, a tsaya a masa adalci, a duba abin yadda ya kamata. Idan hukuma tana buƙatar ta dakatar da wannan abin, ba cewa za a yi a dakatar da ɓangare ɗaya ba, a kira kowa a yi wa tokar hanci, kowa ya je ya karatunsa. Amma wallahi na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, in da ka ɗauko igwa ka saka a tsakar kaina, na rantse da Allah, wallahi idan zaka yadda ka yi karatu ka ci mutuncin Sheikh Jafar, wallahi kakanka sai na tumurmusa shi. Yawa, yadda ka yi ma Sheikh Jafar, wallahi sai na masa. In da ka ɗauko igwa ka sa a tsakar kaina, ba zan taɓa dainawa ba, wallahi sai na gama. Yawa, wannan shine. Saboda haka innamal jaza'u min jinsil amal. Duk abinda yayi, wallahi sai mun yi wa kakansa. Duk abin da yayi, dan shi bai kai mu wazzana shi a wazanin Sheikh Jafar ba, amma tun da yana da kaka, yawa, to da mu ɗauko kakansa ya yi ɓarna, ya karantar da biɗa, ya karantar da shirka, za mu ɗauko mu zo mu sa shi a mizani. Yawa, yadda yake sa Sheikh Jafar a mizani, a ma'auni, shi ma za mu sa kakansa a ma'auni. Yawa, in kuna so ku dakatar da wannan karatun, ba ƙarana za ku yi ba, Sai ku je ku zauna tare da ɗanku, ku ce ya dinga sa wa bakinsa sakata, ya san me dai dinga faɗa wa malaman Allah, ya je shi ya je yi karatunsa, ya yi raddinsa, ba wanda ya hana shi ya je ya raddi, saboda Sheikh Jafar ba shafefe da mai ba ne. Ba zai ce Sheikh Jafar ba na masa raddi ba. Sheikh Jafar za masa raddi, yana rayuwa ana masa, balantana ya mutu. Amma abin da ni na faɗa shine wallahi beran faira bai isa ba, shi yayi kaɗan, ubansa yayi kaɗan. Wallahi ya ci mutuncin Sheikh Jafar, wallahi ina rayen bashi, ubansa yayi kaɗan. Wannan za ku ɗauko igwa wallahi ku saka kai nan, randa ko an kama da randa na fito wallahi sai na yi. Ya kamata ku san wannan, sai dai idan an yi wa tukar hanci yawa. Saboda haka hukuma ba ta taking site. Abinda hukuma take yi shine mene? Ta yi ƙoƙari hanyar da za ta yi sulhu. Hukumar 'yan sanda ba yanke hukunci take yi ba, sulhu take yi. Aikin hukumar 'yan sanda sulhu ne. Abinda ya fi ƙarfin ku mene? Ku tura kotu. A constitution na ƙasar nan da police conduct ba inda aka ce police ya yanke hukunci ma wani, babu wannan. Amma 'yan dariƙa polisawa a yau idan za a kai ƙaranka wajensu, me za su yi? Shi da za su yi ƙoƙarin sai yanke maka hukunci. Yawa, haka ya faru da ni. Ɗan ɗariƙa a garin nan shi ya je ya yi forgery ɗin signing, forgery signing a court 11, ya je shi ya yi forgery signing da haɗin baki wasu 'yan ɗariƙa da 'yan mai tsine da 'yan shi'a da lalatattun 'yan izala a garin nan. Aka yi forgery ɗin signing, aka zo aka kama da harfin zin. Ka san wannan nan a cikin tarihi? Wannan nan a ƙasar nan ake wannan kwamacalan. Ɗan sanda shi ne zai aiki wa ɗariƙarsa. Ka shiga aikin ɗan sanda ka aiki wa ɗariƙa ne? Ina ruwanka da rigimar ɗariƙa a matsayinka na ɗan sanda? Ɗan sanda abokin kowa ake cewa a dokar Najeriya. So saboda haka ka tsaya ka yi aikinka. Rigimar da ta kama tsakaninmu da wasu na aƙida, ba ruwanka da wannan, ka yi aikinka. In ka ce haka to baka sani mu fa muna da mene? Muna da 'yan sanda ahlus sunna masu aƙida. Yawa, kuma dokar police conduct bata baka dama kai aiki wa wani aƙidar ka ba. Aiki aka ce kai wa Najeriya, aikin ka kenan. Yawa, saboda haka 'yan sanda, 'yan ɗariƙa, ku shafa wa kanku ruwan sanyi, ku tsaya ku yi aikin ku na dokan ƙasa. Dokar ƙasa ta baku dama ne ku yi aikin ku, bata baku dama ku ci mutuncin wani saboda shi ahlus sunna ba ne, bata baku dama ku yi amfani da uniform ɗinku ku zo ku ci mutuncin wani ba. Duk wanda doka ta yi aiki a kansa, aka yi inviting ɗinsa, wajibi ne ya ji. Yawa, in mun je kuma aikin ku shine mene? Ku yi bincike. Idan ba ku da, in kun tattara fact, ba ku yanke hukunci a wajen ku. Abinda kuke shine mene? Ku yi sulhu. Sulhu ya gagara, ku tura mu kotu, shine kawai. Yawa, saboda haka rigima tsakaninmu ɗariƙa da abin da ya shafi wato ainihin da ahlus sunna da yan izala har abada ba ne kare ba. Yawa, in ma kana gadara wannan ta mutu tana ta taso, wannan shine. Saboda haka bar kowa yayi karatunsa. Kuma yaro shi ya fara takala, tun da ya fara takala biya ce bai san ranar bari ba. Wallahi ba mu san ranar bari ba, wallahi ba mu san ranar bari ba mu ma. Ya je ya yi inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Yadda yi wa Sheikh Jafar haka za mu yi wa kakansa. Yawa, in banda ma jahilci da rashin sanin ya kamata, kai a tunaninka kana tunanin kai ka ɗauko wannan amirul auliya'in, amirin bakin kuran ka sashi a mizani tare da Sheikh Jafar. Eh, idan kana ganin ya kamata a bar amirul auliya'i na bakin kura, shin ya kamata a bar shi saboda shi na mai mutunci ne, saboda shi tsarkakakke ne? Shin kana ganin ya kamata kenan a bar shi ya ci gaba da cin mutuncin Sheikh Jafar? Ya kamata a bar shi? To yadda na faɗa ya jawo har sauran waliyan ku duka ya jawo musu abubuwan da duk yake ɓoye sai mun fito da shi nasu. Saboda haka karatu yanzu aka fara, tilka asharatun kamila sai an yi. Yawa, kira mu bai kamata ba, ai ana cin mutuncinsa, bai kamata ba, shi bai shiga cikin sabgan ku ba lokacin da yake raye ma, shi irin wa'annan abubuwan ma baya yi. To amma dai ce yayi barna, abubuwan da na faɗa din in ce suna nan, shirkan da in ce ya karanta da shirkan, in ce aqidarsa ce waliyan sun fi kusan annabi daraja da kima a wajensa, to wallahi sai mun faɗa, sai mun faɗa. In za ku mutu ku mutu, sai an faɗa. Yawa, saboda ni biyaran faida bai da kiman ma da zan zo in saka abubuwan da yake faɗa in ce zan yi nakari a kansu a wajena, sai a babin lalura dama ni ne yake magana ma a kansa. Amma abin da na ɗauka shine ba zai wata barna ba, yadda yake gani yana ba wa ahlus sunna aiki, mu ma aiki da mu bashi, ba za mu zo mu zauna akan aikinsa ba, aiki za mu bashi mu ma. Yawa, aiki za mu bashi. Yawa, saboda haka inna kamata dinu tudanu. Yawa, kara kuma kun jima ba ku kai ba, ku je ku yi ta karan ku. Yawa, ku je ku yi ta karan ku yadda kuka san hanyar police station, police headquarter mu mun sani. Yawa, Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. To ina ga insha Allah ta'ala lokaci ya ja sosai, dana so mu karanta wafatuhu, rasuwansa Ahmad bin Hanbal, sannan kuma sai mu je ina, sai mu je zuwa ga ta'alifatuhu, abubuwan littattafan da ya buga, sai mu je kuma tarihin Rabi bin Hadi al-Madkhali hafizahullah. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Akwai mai tambaya? Na a lokaci ya ja. Kenan kawai aqida ce aka fito da ita ta mu'taziliyawa a lokacin aka sanya falsafa da tunani ita ce kan gaba, ba wai maganar naƙal na hadisai da suka inganta daga bakin manzon Allah ba. Mummunar aqida ce wacce ta zo ta yi faɗa da sunnan Annabi Muhammad. Manufarsu kenan kawai shine su yada mene, su yada da'awarsu, iya manufan kenan. Yawa. Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin.